الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أجارني الله وإياكم من النار، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda muke cikin ni'imominsa da ba su ƙirguwa gare mu. Ya yi alkawarin ƙari ga duk wanda ya gode ma ni'imominsa, zai tsare masa wanda ya bashi, sannan kuma ya albarkaci wanda yake ciki har yanzu ya ƙara shi. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Allah ta'ala ba mu ikon gode ma ni'imominsa. Halartar mu wannan wuri a irin wannan lokaci yana daga cikin ni'imomin Allah gare mu. Ba wayon mu ba ne, ba dubaran mu ba, ba ƙarfin mu ba. Ni'ima ta Allah ce ya taro mu a wannan wuri mai albarka irin wannan lokaci. Saboda ka mun gode wa Allah. A bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna a ƙara gode ma ‘yan uwa da suka tsaya suka yi tunani dangane da lahirarsu, me ya kamata su shirya ma lahirarsu, suka shirya irin wannan aiki mai girma. A ce bayan Allah a irin wannan wuri da ake shagaltuwa da duniya, an samu wani masallaci, an samu wasu mazaje sun yi tsayuwa, a ce duk watar Allah sai sun gayyato wani wanda zai zo ya yi musu nasiha, ya yi ma al'umma wa'azi. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Dawwama a gare shi lallai sai waɗanda suka yaƙi da shaiɗan, suka yaƙi da duniya, suka yaƙi da son zukata, suka fi ƙarfin son kai, suke iya samun irin wannan aiki da kuma dawwama da nacewa a kai. Saboda ka Allah ta'ala ya saka musu da alheri, ya karɓa musu wannan aiki, ya sa yana cikin abin da zai faranta musu rai ranar da za a ce ma bawa ka karanta abin da ka gabatar a rayuwarka. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ta'ala ya sa muna dukkanmu, duk irin matsayin da mutum yake da shi, duk a inda Allah ya rayuwarsa, ya sa muna irin wannan tunani, mu riƙa yin ayyuka domin gobe mu, don mu iya tanadin amsa ranar da za a ce muna ma cewa ma za qaddamta li ghadi. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Saboda haka waqifuhum mas'ulun, akwai lokacin da za a ce a tsaida su, su za a tambaye su. Daga cikin irin wannan aiki za ka iya cewa ranar da za a maka tambaya kan rayuwarka, mi kai wa addininka, mi kai ma ‘yan uwanka musulmai da waɗanda Allah ya haɗa rayuwarku da wasu a ƙasa ɗaya a wuri guda.
Tanadin irin wannan yana daga cikin tanadin amsa. Saboda haka Allah Ta'ala ya amsa ya kuma ba mu ikon nacewa da dogewa da ci gaba. Allah saka da alheri. Abu na biyu, na uku, ina ba mutane haƙuri, matuƙar haƙuri, domin wannan karo ba an gayyato malami ba ne, an gayyato almajiri, ɗalibin ilimi, wanda yake dole mu ba da hanzari da wuri da kuma haƙuri. Yadda aka saba samun manyan malamai da aka sani a wannan ƙasa tamu, da ake ganin su a kafofi na isar da saƙonni, an gayyato irinsu, an ga fuskokinsu a wannan wuri, an saba ji daga gare su. Yau an samu almajiri, ƙaramin ɗalibinsu, ya zo ya tsaya, ya zauna gabanku. Kun ga dole ne a ba da haƙuri da wuri. Saboda haka wannan ya nuna cewa ba za a samu abin da aka saba samu ba, sai a haƙura da abin da ya samu. Kuma muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu abin da za mu faɗa ya yi daidai da abin da Allah Ta'ala ya yarda da shi, kuma ba mu ikon fahimta da ni mai faɗa da masu saurara, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta ko za mu ji. Kuma Allah Ta'ala amsa mu. A wannan maudu'in da aka bani yi magana a kai, a matsayina ya yi man girma, sai dai a matsayin tunatarwa ba ka rasa abin da za ka faɗa a ciki komi girmansa, saboda ka zan iya tsakura abin da ya sauƙaƙa. Amma irin wannan maudu'i a ce mutuwa ta isa wa'azi ga dukkan mai hankali, tabbar magana ce mai girma. Tun daga farkon ma kalmar ma da a ce maka mutuwa ta ishi ta girgi mai hankali ma, don an tuna masa wani abu wanda yake ba na ƙarya ba ne, ba na kokonto ba ne, na gaskiya ne. Kuma abin da aka ce ta isa ta sa mutum, lallai in dai akwai hankali tare da mutum, mutuwa ko ta isa ta sa shi ya zama mai tsoron Allah, ya wa'azantu. Saboda haka Allah Ta'ala ya sa mu cikin waɗanda mutuwa ke wa'azantar da su, su yi abin da Allah yake su yi, su bar abin da Allah ya hane su. To, insha Allah, abin da ya sauƙaƙa a matsayin tuni, ba don ba a sani ba, za mu faɗa ma'anar mutuwa a babin tunatarwa. Sai na biyu, a dunƙule irin wa'azin da ke cikin mutuwa. Na uku, wa'azin da ke cikin mutuwa a lokacin fitar rai. Na huɗu, wa'azin da ke cikin mutuwa bayan an fitar da rai. Wataƙila kafin nan mu fara gabatar da misalai na irin kalmomi da mutane suka faɗa lokacin mutuwa, wanda su ma akwai wa'azi ciki. Kalimatun ala firashil maut. Kalmomin da aka samu wasu mutane, labari ingantacce ya zo muna, sun faɗa lokacin da suke mutuwa. Tun daga annabawa da manzanni da sahabbai da waɗanda suka zo bayansu, ƙila har na yanzu kana iya samun wanda za ka iya tunawa. Idan Allah Ta'ala ba mu ikon haɗa waɗannan, ƙila mu tsaya nan, in kuma da ƙari, sai me ya kamata a yi ma tanadin mutuwa. Allah Ta'ala ba mu ikon yin daidai. Saboda haka ‘yan uwa masu girma, mutuwa ka kalma ce ta Hausa. Daga jin kalma ka san cewa akwai tashi hankali. Mutuwa. Saboda haka Mutuwa, abin da malamai suka fassara mutuwa cewa shine raba ruhi da gangar jiki. Raba ruhi da gangar jiki, gangar jikin mutum yana hauhawa ne da abubuwa. Akwai gangan jiki, akwai ruhi. Sai sun haɗu ne mutum yake zama mutum rayayye. Yayin da aka raba ruhin mutum da gangan jiki, to ya mutu. Ya mutu. Shi yasa Allah ta'ala ya kira mutuwa aya ce, ma'ana wa'azi ne ga bayinsa amma masu tunani. Allah ta'ala ce, Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha, wallati lam tamut fi manamiha, wa yumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Allah shi ke karɓar rayuka lokacin mutuwarsu, hina mautiha, wallati lam tamut fi manamiha, fayumsiku allati qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Anan Allah ta'ala sai haɗa mutuwa ƙarama da babba a cikin wannan aya. Tunda an ce raba ruhi da gangan jiki shine mutuwa. Ashe akwai lokacin da mutum in yayi bacci, ashe ruhinsa yana ɗan rabuwa da shi, amma ba rabuwa mai girma ba wanda ke raba shi da numfashi. A'a, rabuwa ce wadda ke hana fahimtar komi, bai gane komi, bai ganin komi, bai iya shaida komi. Wannan ƙaramar mutuwa kenan, shine bacci. Nan an haɗa da ƙaramar mutuwa da babban mutuwa a wannan aya, don ƙaramar mutuwa tana tunatar da mu babbar mutuwa. Saboda haka ƙaramar mutuwa abin da ke wanzuwa shine numfashi, amma ba a ji, ba a gani, ba a fahimta, ba a shaida komi, ba a riƙe komi, ba a iya tashi a wannan lokaci sai an tashi daga bacci. Saboda haka sai Allah kira shi wannan shi ma irin wannan fitar rai ko fitar ruhi ko kuma kasancewa ruhi cikin wani yanayi, ya kira shi mutuwa. Sai ke cewa wallati lam tamut fi manamiha, hatta da wanda ba zai mutu mutuwa na gaba ɗaya a cikin wannan baccin nashi, ashe Allah ya karɓi ran shi. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut, wani daga wannan bacci baya tashi, an riƙe ran kenan, an raba shi da gangan jiki. Wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma, sai ya sake maido ma ran gangan jikin mutum wani wata rai wadda ita mutuwanta na haƙiƙa bai zo ba, ta ci gaba da rayuwa zuwa wani lokacin da Allah ya shata za ta mutu. Sai Allah ce inna fi zalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Cikin wannan akwai ayoyi masu jan hankali mai hankali, amma idan akwai sauran tunani tare da mutum. Saboda haka an tuna muna babbar mutuwa ta hanyar karama, don mun shaida karama dukkan mu. Shi yasa in kai bacci, in kai alola kai bacci, sai ya ce dole sai ka sake alola, don baka san abin da kai cikin abubuwan da ke bata alola. Ƴan uwa masu girma, Allah ta'ala ya kira mutuwa musiba mai girma. Ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiyyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut, fa asabatkum musibatul maut. Allah ta'ala yake idan kuka fita gidajenku kuka kama tafiya, mahallin shahid nake so in kawo ba tun daga farkon aya, cewa idan kuka yi tafiya a cikin duniya, a cikin ƙasashe, sai musibar mutuwa ta same ku. Fa asabatkum musibatul maut. Mahalli abin fahimta a wannan aya ko yanki wannan aya, Allah ya kira mutuwa musiba. Musiba, musibar mutuwa ta same ku. Saboda haka ‘yan uwa, mutuwa ta cancanta a kira ta musiba. Domin musiba duk abin da take yi ma mutum, mutuwa tana sama da ita. Don duk musibar da ta bar maka rai, haka ba da labari abin da ya faru da kai, to tana ƙasa da mutuwa. Tana ƙasa da mutuwa. Saboda haka, ashe mutuwa musiba ce mai girma. Mutuwa ta cancanta a kira ta musiba, domin abubuwan da ke tare da ita na girgiza ga hankalin mai hankali. Mutuwa tana zuwa, daga cikin wa'azin da ke cikinta a dunkule, cewa mafi yawa ba ta ƙwanƙwasar ƙofa, ba ta sallama, ba ta aiko maka tana zuwa, za ta zo ne a mame, baghtatan wa antum la tash'urun. Ba tunani, ba tsammani, ba sakai, babu wasiya, ba yin komi, ba tsammani. Saboda haka wannan ya isa wa'azi. Mutuwa daga cikin wa'azinta babu shekaru wanda yake sai mutum ya kai wannan shekaru ta ɗauke shi. Ta ɗauki jariri, ta ɗauki wanda yake ya kai shekaru, ya kai a zo a gan shi saboda yawan shekarunsa. Manzonmu alaihi salatu wassalam ya ce, "Hasadu ummati min 60 ila 70, qalla man yajuz aw qalla man yujawiz." Cewa girbin al'ummata shekara 60 ne zuwa 70, kaɗan ne masu wucewa. To wanda ya wuce 60 ne ya kai 100, sai ya zama abin nuni, ga wani shi ya kai shekara 100. To babu irin wanda ta bari. Ta ɗauki jariri, wani ma tun cikin ciki za ta ɗauke shi, za a haife shi ya riga ya mutu. Wani kuma zai rayu, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a, har ya duk abin da ya sani ya ɓace mai saboda tsufa. Wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umri likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. A cikin ku akwai wanda za a gaggauta karɓar ransa, a cikin akwai wanda za a tsawaita rayuwarsa har abin da ya sani da ya ɓace mishi saboda yawan shekaru. Kaga ashe ba ta da lokaci, kowane lokaci lokacin ɗaukar mutum gare ta. Abin da kamata kenan a mata tanadi. Ba ta da wuri a ce ba ta ɗaukar ka sai kana a wannan wurin, babu. Shi sa Allah ta'ala ce, "Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Babu ran da ta san a wace ƙasa za a karɓi ranta. Babu. Allah ya karɓi, ya bar ma kansa wannan sani subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ya zo a cikin wani hadisi wanda kuma malaman hadisi sun inganta shi, cewa idan Allah ya sanya wa mutum mutuwa a wata ƙasa ko a wani wuri, idan lokaci ya matso, sai Allah ya sanya masa buƙata zuwa wannan wuri, ko bai taɓa zuwa wannan wuri, sai ya tasamma wannan wurin. Yana zuwa wannan wuri sai a karɓi ransa a lokacin da Allah kaddara zai mutu. Shi ne daidai da waman kutibat maniyatuhu bi ardin falaysa yamutu fi ardin siwaha. Wanda aka rubuta mutuwarsa a wuri ba zai mutu wani wurin da ba shi ba, sai a wuri. Shi yasa cikin addu'o'in tahiya, kana hawa abin hawa ake tuna maka da tahiya. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tafiya ce ta duniya kake, akwai yiwuwa tahiya ce zuwa lahira. Ka zama shiri, cikin shiri. Kana ta cewa ka gode wa Allah, kana tasbihi ga Allah wanda ya sauƙaƙa maka wannan abin hawa, ba don ikonka ba. In ba don cewa horarwa ta Allah, da ba ka isa wannan dabba ta yi maka biyayya, Ka hauta ta kai ka inda kake so. Kana gama faɗin wannan, sai ka ce, amma fa mu fa zuwa ga Allah za a maida mu, wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai ka sake tuna tahiya zuwa lahira ta hanyar mutuwa. Saboda haka mutuwa ba ta da wuri, ‘yan uwa. Duk inda kake ka zama tunani ta iya ɗaukaka. Daga cikin abin tsoro da ke tare da mutuwa, babu hali wanda sai kana cikin wannan halin za a ɗauke ka. Domin idan baka cikin halin ka natsu, babu. Halin ɗa'a ga Allah ana iya ɗaukaka ci. Halin gafala da saɓawa Allah ana iya ɗaukaka a ciki. Duka misalai sun gabata. Mai yi wa Ubangijinsa Allah sallah, sujjada. Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusanci bawa, mafi lokacin da bawa fi kusa ga Allah, ya zama yana cikin sallah, wasjud waqtarib, yana kuma cikin sujjada. To har a irin nan ta ɗauki bawa. Har a nan ta ɗauki bawa. Kaga halin ɗa'a, halin biyayya. To haka halin gafala, rabkana da mantuwa ga Allah, bal ma a cikin sabon Allah. Kwanan nan na ji wani yana ba da labari cewa wani ne saboda rashin tsoron Ubangijin Allah, ya je ya tai da karuwa har a ɗaki, yana lalata da ita. A nan ne kawai ta ga ya shiru. Ta motsa shi, ta motsa shi. Ta duba, ta duba, ta ga babu numfashi. Ta fito, ta yi kamar za ta gudu, ta dawo dai ta yi report ga wannan hotel. Ta ce ga wannan mutum ya mutu. Ban ba shi komi ba, ban sa mai komi ba. A zo a duba a gani. Aka ɗauko likitoci, aka ce a kai shi wajen likitoci, suka duba shi. Babu guba, ba makami, ba komi, lokacin ne ya yi. Kaga halin sabo yake ci. Ba ce a bari ya gama ko zai tuba. A nan aka karɓi ransa yana cikin sabo. Shi yasa duk abin da mutum yake ciki, wani ko wani irin hali, kar ka yanke tsammani mutuwa ta ɗauke ka a wannan lokaci. Ta ɗauki wani irin wannan lokaci, a irin wannan hali, ka shiga taitayin kanka. Za ta iya maimaita abin da ta yi ma wani kafin ka. Saboda ka, ‘yan uwa masu girma, wa'annan abubuwa sun isa cewa mutum ya wa'azantu da mutuwa, ya zama a cikin shiri kullum, kamar yadda aka haɗa ka faɗa da abin da baka iyawa. Allah ya ce ma kakka yadda ka mutu sai kana musulmi, alhali baka iya kare ma kanka mutuwa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku mutu sai kuna musulmi. Wani ya ce, to ai ba su ke mutuwa da kansu ba, innama yumatuna. Su ana karɓar ransu ne, ba su ke karɓar rayukansu, balantana su hana kansu mutuwa. Aka ce ai abin da ake nufi a nan shine tunda ake wala tamutunna illa wa antum muslimun, ana nufi ilzamul islam haizu ma kuntum. Ku lizimci musulunci duk inda kuke, a ko ina kake, ka zama kana kan abin da musulunci ya ce kai. Zai yiwu mutuwa ta ɗauke ka a wannan lokaci, sai ka ta same ka kana kan koyarwar musulunci, kana kan abin da musulunci ya kai. To wannan shine abin da ake nufi da kai. Ba wai in an zo ɗauka ka ce a bari yanzu abin da kake ya sa musulunci sai ka kuma musulunci. Ba haka. Saboda haka ƴan uwa masu girma, Allah ta'ala ya ambaci mutuwa a cikin Alƙur'ani sau da yawa. Wani malami yake sama da 164 Allah ya ambaci mutuwa a cikin Alƙur'ani ta hanyoyi daban-daban na sigar Larabci domin ya zama wa'azi. Yanzu ku dibi kawai irin wannan kalmomi na kullu. Allah ce, "Kullu nafsin za'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannata faqad faz Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kaga kullu nafsin. Ya faɗa a suratul Anbiya, kullu nafsin za'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Ya faɗa a suratul Ankabut, kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilayna turja'un. Ya faɗa kullu ta wata siga cewa kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ya faɗa suratul Qasas, kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ji wannan kan mutuwa akan siga iri guda. Kullu, abin da Larabci ke kira ce ma kullu, gaba ɗaya duk wata halitta sai ta ɗanɗani mutuwa. Kuma za a saka wa mutum abin da ya aikata ranar kiyama. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Za mu jarabe ku da sharri da alheri, kuma gare mu za a maido ku. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, kuma za a maido ku zuwa ga Allah. Duk abin da ke doron ƙasar nan zai ƙare, ba abin da zai wanzu sai Allah ta'ala. Kowane abu zai halaka, zai mutu ya halaka, ba abin da zai saura sai Allah. To Allah ya maimaita irin wannan kan mutuwa da sigogi daban-daban don a nuna muna wa'azin da ke cikin mutuwa. Wa'azin da ke cikin mutuwa, an nuna cewa ka shige wani wuri ka ɓoye, babu abin da ke kare ka daga mutuwa. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke, mutuwa za ta same ku a wurin ta ɗauke ku. Ko kun shige wasu wuri amintacce na kariya, ba zai iya kare ku. Kun ga inda ana iya wani abu na kare mutuwa, da shugabanni ƙasa ba su mutuwa. Saboda girman kariyar da suke da shi. Gaba da baya an kewaye su da matsala. Amma sai kaga Allah ta'ala zai nuna ikonsa. An ɗauki shugaban ƙasa, yana kan kujerarsa na shugabanci. Gashi nan ya mutu. Mun gani a ƙasarmu, mun gani a maƙwabta, mun gani a nesa, mun gani a kusa. Ashe da akwai abin da ke kare mutuwa, da wa'annan sai dai a ce sai sun tenuwa su ta ƙare, sai sun sauka. Ashe babu abin da ke kare mutuwa. Gudu bai amfani daga mutuwa. Mutum ya kashe mutane wajen 100, ya gudu daga inda yake zuwa wani wuri don ya rayu, bai ma kai ba sai ta ɗauke shi. Allah ta'ala ce, "Kul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Mutuwan da kuke gudu zuwa, mutuwan da kuke gudu daga gare ta, ashe a kanta kuka nufa. Ji siga, ji usulubi Alqur'ani. Kana gudu abu, ashe ka gudu zuwa gare shi. Fa innahu mulaqikum. Ji sigar, ba ce zai cin muku, an ce zai haɗu da ku. Mutuwan za ta haɗu da ku ne, ashe ka gudu zuwa kan mutuwa ne. Ashe inda kana gudu, wanda kake gudu, ai kana ganin sa bayan ka ne ko? Sai dai a ce zai cin maka. Ashe kai kana gudun mutuwa, ashe ka tasamma inda mutuwa take. Wannan mutumin da ya kashe mutum 99, ya zo ya nemi fatawa, wani ce ko za a karɓi tuba shi. Wannan ya kalli girman zunubi ya ce ina, sai cika 100 da shi. Da ya je aka bashi, aka masa wa'azi, wani malami masa wa'azi, ya ce masa, "Amma ka bar wannan ƙasa, ka gudu zuwa wata ƙasa." Bai kai ƙasan ba ya mutu. A hanya ya mutu. Hadisai ne ingantattu. Duk da ya tuba, Allah kaɗai sai yadda zai yi shi. Amma bai kai ƙasan da ya tasamma, domin kada dangi wa'annan mutane su kashe shi. Ya mutu a hanya. Saboda haka, ‘yan uwa masu girma, wannan ɓangare ne na wa'azin mutuwa. Sannan idan mun zo lokacin mutuwa, sa'atul intiqali min ad-dunya ila al-akhirah, lokacin da ake tashi daga wannan duniya zuwa wata rayuwa ta hanyar mutuwa, wannan lokacin shi ma akwai wa'azi. Akwai wa'azin da ya ishi mai hankali ya ɗauki wa'azi, ya zama mai hankali, mai amfani da abin da ke gani ko yake ji. Wannan lokaci abubuwan da ke ciki suna da yawa. Wannan lokaci shine ake ce ma lokacin haɗuwa da ƙarshen rayuwa. Ana kiran shi alkhitam, ƙarshe.
Ko a yi kyakkyawan ƙarshe ko mummunan ƙarshe. Lokacin mutuwa ne ake haɗuwa da ƙarshe, ƙarshe na rayuwar da aka yi. Ko a samu husnul khatima, ko a samu su'ul khatima, amma a wannan lokaci. Ko a samu kyakkyawan ƙarshe, duk abin da aka rayu ana yi, ana iya hasara a wannan lokaci. Duk abin da aka rayu ana yi na ɓanna, ana iya dace daidai da wannan lokaci. Duk an samu. Saboda haka lokacin mutuwa ake haɗuwa da wannan khitam, wanda magabata suke jin tsoronsa. Tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Annabawa ke kira, ya Allah, ka tashi karɓar raina, ka karɓa ni, karɓi raina ina musulmi. Domin ana karɓar ran mutum lokacin da ya zo ƙarshe ba musulmi ba. Kalma guda ta riba shi da musulunci. Saboda haka wannan abin tashin hankali yana lokacin mutuwa, haɗuwa da ƙarshe. Allah muna ƙarshe mai kyau. Na biyu, abin tashin hankali da ke lokacin mutuwa, a lokacin ne mutum zai hasarar rai. Baka da wani abu mai kima da daraja kamar rayuwa, alhayatu. To a lokacin mutuwa za ka rasa rayuwa. Rayuwar da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce muna, lokacin da yake ma wani sahabi wa'azi, yake masa: "Igtanim khamsan khamsa qabla khamsi." Kai sauri ka ribanci abu biyar kafin wasu biyar su zo su hana ka ribanta su. Saboda lokaci sai mu karɓi, mu ɗibi wanda mu faɗi wanda ya dace da lokacin mu. Sai ce: "Hayataka qabla mautika." Ka ribanci rayuwarka kafin mutuwa ta zo ta raba ka da rayuwa. Kaga ashe lokacin mutuwa ake rasa rayuwa, wanda idan aka rasa rayuwa komi zai tsaya. Kaga shi ma wannan wa'azi ne, amma ga mai hankali. Lokacin mutuwa, a lokacin ne mutum ya zo lokacin da zai haɗu da cewa hanyar fisgar rai, wadda Allah ya bayyana ta hanya biyu. Akwai waɗanda suke za a fidda ransu da naza'u, kuma gharqan, wan nazi'ati gharqa, wasu kuma wan nashitati nashta. A wannan lokacin hakan zai faru da mutum. Wani idan an fi zo hidda ransa za a cizge ran ne da ƙarfi, kamar a samu fata an jiƙa ta, a zo a samu kurar ƙarfe, a dafa wayannan kusoshi na kurar ƙarfe lankwasassu, sai sun kama, sai a ja da ƙarfi su taso da abin da suka kama. Shine nazau. Haka Allah ta'ala ya rantsuwa da wasu mala'iku da ke fisgar ran kafiri ko mai saɓo, fisga da tsanani. Kuma ya rantse da wasu mala'iku masu sonce ran mumini soncewa da sauƙi, shine nashaƙu, kamar a sa zare a cikin kwaɓaɓɓen gari, sai a zaro a fiddo shi ba wahala. To ya kai ɗan uwa, lokacin mutuwa idan ya zo muna, ya muke tunani da wani irin za mu haɗu da shi? Lokacin ya za a fitar da ranmu? Kowane yana alaƙa da yadda kai rayuwarka ne. Kowane daidai da yadda kai rayuwarka, haka za ka haɗu da sakamako. Kaga a lokacin ne za ka haɗu da wannan. Saboda haka mu yawaita abin da zai samu in an zo cire muna rai, a yi muna annashtu, wan nashitati nashta. Mala'ikun da ke sonce rai da sauƙi a turo muna su. Kar a turo muna masu cizge rai da tsanani saboda yawan saɓawa Allah da muka rayu muna yi. Duk wannan yana faruwa lokacin mutuwa. Yana cikin abubuwan da ke faruwa lokacin mutuwa, lokacin ne mutum zai ban kwana da iyalansa, zai ban kwana da kowa da kowa na duniya. Shine lokacin firaq, lokacin rabuwa.
Wanda wa'azi ne ga mai hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam an turo masa mala'ika Jibril. Hadisi wanda yake ingantacce ne. Aisha Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahih, Silsilatul Hadisi Sahiha, da takhriji al-halal wal haram da yi. Hadisi manzo Allah alaihi salatu wasalam aka turo mala'ika. Mala'ika yake masa, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun, wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, wa'lam anna ghina'aka qiyamuka bil-layl, aw kama qala alayhi salatu, wa anna sharafa al-mu'min, afwan, wa anna sharafa al-mu'min qiyamuhu bil-layl, wa anna ghinaka istighna'uka 'anil nas, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Mala'ika ya zo da abubuwa guda biyar ya gawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko ya kira sunan manzo alaihi salatu wasallam, yake ka sani an ce in gaya ma, ka rayu yadda kake so, amma fa za ka mutu. Manzo kenan sallallahu alaihi wasallam. Kaga da mu ake, ana kamar da ake cewa alfi menene, domin a tauna aya don a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Manzo alaihi salatu wasalam Allah ya sai da yake rayuwar shi, amma mu al'ummarsa ake yi muna wa'azi. Mu rayu yadda muke so, amma fa sai mun mutu. Sai mun ga wata rana dare ba za mu ga yini ba. Wata rana sai mun ga yini ba za mu dare ba. Wata rana za mu yi sallah ta ƙarshe a wayannan sallolin da muke. Wata rana za ka waiga ka ga iyalanka gani na ƙarshe. Saboda haka haka aka wa manzo alaihi salatu wasalam. Na biyu aka ce masa ya so wanda yake so, amma fa zai rabu da shi ta hanyar mutuwa. Zai rabu da lokacin rabuwa da shi zai zo. Idan mutuwa ta zo zai raba ka da kowa, kai kadai zaka tafi. Ko kabari guda za a saka baka ni kowa sai kanka, saboda lokacin kadaitanka ya zo. Kaga mutuwa, lokacin mutuwa lokacin rabuwa ne, zaka rabu da kowa. Shi sa wani kalli duniya ce, wa ma hadhihi dunya illa kama tara, raziyatu malin aw firaqu habibi. Cewa duniyar nan in kan lura abubuwan da ke ciki ga sunan dai kamar yadda kake gani, ko dai hasarar dukiya ko rabuwa da masoyi, haka ake ta tafiya. Ko musiba ta zo ta raba ka dukiyarka, ko ta raba ka da masoyinka, to za ta zo ta raba ka da rayuwarka ma gaba ɗaya. A taƙaice lokacin mutuwa lokacin rabuwa ne da kowa, shi ma wa'azi ne. Lokacin mutuwa ɗan uwa, wannan lokaci cewa lokaci ne da za a ɗauki gawar mutum a tahi da ita cikin ɗayan biyu, ko yana ta cewa ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. Wani kuma zai riƙa cewa ina za ku da ni, ya halaka ta, ina za ku ta. Amma wani ya ce qaddimuni qaddimuni, wani kuma ya wailaha aina tadhhabuna biha, ya halaka ta, ina za ku da ni, ina za ku da ni, saboda ya ga halaka inda za a sa shi. To ko ne mu yi tunani, shin in ni zai faru da shi ya mutu? Ko wani fa daidai da abin da ya rayu yana yi, haka zai faru da shi. Wanda ya shirya ma mutuwa yayi aikin da ya dace, shine yana mutuwa yana so a sauri a kai shi, domin lokacin an nuna masa aljanna, an nuna masa wuta, an nuna masa aljanna, a ce kaga wuta, in dan aljanna a fara nuna mai wuta, a ce kaga nan, don kowane mutum na da gida biyu, akwai ɗaya a aljanna, akwai ɗaya a wuta. Shi sa ake ranar alƙiyama yawmut taghabun, ranar kamunga. Don in kai ka je aljanna, gidanka na wuta sai a haɗa ma wanda ya je wuta, gidan shi na aljanna sai a haɗa ma da shi, kun yi canji. Amma wanne ne ɗauki mai girma? Ɗan aljanna ya ɗauki mai girma. To canji da fifiko shine kamunga, taghabun ɗin kenan. Saboda ka sai a nuna masa gidansa na wuta, Kaga da gidanka na wuta inda baka bi Allah ba, amma yayin da Allah sa ka bi shi, to ka gidanka na aljanna can zaka je. To a lokaci yake cewa ai sauri a kai shi, ai sauri a kai shi, komi ba abin da fi mai a sauri a ɗauke shi a kai shi, saboda ka tsare gawakin da muke ba daidai ba. Ko a ce za a ɗauki gawa zuwa wani gari wanda ke sabbaba a jinkiri ba a kai shi ba, duk wannan an cutar da wannan gawa, an saba wa Annabi alaihi salatu wasalam, ba daidai ba ne ba. Wanda ya ce ai gaggawa a kai gawa idan ya rasu, idan salihin mutum ne to alheri kuke gaggautar da shi zuwa gare shi, idan ba alheri kuma ba salihin mutum ba ne, kuna raba kanku da abin da bai kamata, kuna wahal da kanku tare da shi ba. Saboda haka duk wannan lokacin da aka cire rai ne mutum zai fahimci wannan, ina zai samu kanshi. Lokacin mutuwa, ƴan uwa masu girma, lokaci ne wanda mutum zai fita ba zai tahi da komi ba. Lokacin da ya mutu ya tafi kenan, duk dukiyar da yake da ita ba zai tahi da komi sai likkafani, sai likkafani. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin ga tace mutum in ya mutu, lokacin da ya mutu abubuwan da za su raka shi abu uku ne, biyu su dawo, ɗaya ta tsaya tsaya. Yace iyalansa za su bi shi, dukiyarsa zai bi shi, aikin shi zai bi shi, amma iyalai da dukiya duka za su zaɓo. Abinda za a bar shi da shi shine aikinsa. Malamai suka ce wannan iyalai, yaransa da sauran mutanen shi, sannan dukiya a can da ana ce in yana da bayi dukiyarsa ne, su ma za su riƙa zuwa gawarsa zuwa makabarta. Yanzu da ba bayi, idan yana da motocin hawa da za a amfani da su a je makabarta, za a ɗauke su a tafi da su makabarta, a hau a je, amma duka za a dawo da su. Ba abin da za a bar shi da shi sai duk aikinsa. Wannan kuma aiki kowane iri, mai kyau ko mummuna. Saboda ka ƴan uwa masu girma, lokacin mutuwa abubuwan da ke faruwa suna da girma, suna da yawa. Saboda haka bayan an mutu, mutum ya tafi, wannan dukiyar tashi babu abin da za a aika mai sai gadonsa, sai gadonsa, baya da komi. Shi yasa hadisin Abdullahi, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah alaihi salatu wassalam yake cewa a wani sahabi ya same shi yana karanta Alhakumut Takasur, yana karanta Alhakumut Takasur, yake dan adam yana cewa dukiyata, dukiyata. Yake a cikin dukiyarka baka da komai sai abu abinda kan maida shi abinci kuma ka ci ka cinye, da baka cinye ba ma za a maida a cikin gado. Abinda kan maida shi kayan sawa, ka sa su a jiki har sun tsufa, suka tsufa kai yarda, da ka mutu ba su tsufa ba za a maida cikin gado. Na uku, abinda ka fidda ka ba da sadaka kuma ka zartar har aka amsa. Yace bayan wayannan ukun nan su ne naka, kaga ɗaya ne ciki na lahira, amma biyun duk na duniya ne, amfanin kanshi. Yake cewa wa ma siwa zalika wa anta zahibu wa tariku lil nas, kai zaka tafi zaka bar shi ga mutane. Saboda haka wannan shi yasa wani yake musiba, babban musiba akan mutum, kan dukiyar shi bayan mutuwar shi, ba zai tafi da komi, duka zai bar shi ga magada, kuma shi za a wa tambaye wannan dukiya, ba su ba. Su ko an tambaye su za ce mun gada ne, amma shi za a tambaya kai ka sami dukiyar nan, da ka same ta ya kai da ita. Halaluha hisabu wa haramuha iqab. In ta hanyar halal ne to nan za a mai bincike mai tsanani, in kuma ta haramun ne sai azaba. Saboda haka ƴan uwa, bayan mutuwa, da zarar an mutu an fita duniyan nan, an bar gida, komi irin gidan da kake da shi, sai ina Sai kabari. Bayan mutuwa za ka sauka kabari. Wannan kabari ko ina kake, sunan wannan wurin kabari. Ko wata naman daji ta canye ka, kana kan hukunci wanda ke cikin kabari. Ko ruwa ne ya canye ka, kifi suka canye namanka, kana kan hukuncin kabari. Sai an maka hukunci wanda ke cikin kabari. Saboda haka bayan mutuwa zaka bar gidanka, zaka bar duniya, zaka bar garinku, zaka sauka kabari. Hatta zurtumul maqabir. Afwan, da yake ban abin nan ba. A cikin abin da ke faruwa lokacin mutuwa muhimmi wanda ban faɗa ba, shine neman jinkiri, wanda kuma ba za a saurara mutum. Lokacin mutuwa ne ake nema a jinkirta mutum, amma ba za a saurare shi ba. Allah ta'ala ya buga misalai da waya. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Kalla innaha kalimatu huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Lokacin mutuwa ne mutum zai ga guzurinsa bai ba, ya nemi cewa Allah ya sa a jinkirta mai, ba za a ansa masa ba. Wani wuri ma hadda ladabi cewa a ɗan ƙanƙanin lokaci yake so. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Me yake so ya in an jinkirta mai? Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Me ansa? Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Lokacin da mutum ya zo mutuwa, sai ya nemi cewa, wani malami yake cewa, kai komi tanadin mutum yana so da za a amsa mai don ya ƙara guzuri, domin zai ga guzurin shi ya kaɗan, balantana wanda bai shirya ba. Shi yasa wani malami yake ce, Allah ji kan mai hankali da zai amfani da lokacinsa. Dibi wa'annan mutane dukkan su da suka nemi a jinkirta musu, ba wai a su shiga siyasa ba, a dama da su da abubuwan duniya ba, ko su koma cikin iyalansu ta walwala ba. Aiki na gari suke so, salihin aiki. La'alli a'malu saliha fi ma tarak. Jinkirin da nake nema don yi aiki mai kyau wanda bai yi ba. Waccan aya, laula akhartani ila ajalin qarib, bi zai fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Abdullahi da Abbas ya ce wanda bai fidda zakka in ya zo wannan wuri sai ya nemi a jinkirta mai fidda zakka. Wanda ya ki zuwa aikin hajji in ya zo wannan wuri kuma ga iko yaki bai je ba, sai ya nemi a jinkirta mai ya je ya aikin hajji, amma ba za a saurare shi ba. Allah tsare mu. Saboda haka bari mu sake koma abin da ke faruwa bayan mutuwa. Cewa mun ji bayan mutuwa ba wuri sai kabari. Kabari idan mutum ya sauka a wannan wuri, abin da ke faruwa tashi hankali. Shi yasa hadisin Usman bin Affan radiyallahu anhu, idan ya tuna da kabari kuka yake, kukan da ba a gani yana yi idan ya tuna da wuta ko kuma aljanna. Sai aka masa tambaya, ya ce abin da yasa saboda kabari shine masaukin farko a masaukan lahira. Idan mutum ya tsira daga azaba a ciki, to abin da tsirarsa na bayan wannan ya fi girma, ya fi yawa. Idan ya haɗu da rashin tsira a wannan wurin, ya haɗu da musiba da azaba, to bala'in da zai biyo baya ya fi wannan bala'i. Ce kuma ba taɓa gani yake, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam bai taɓa gani tashin hankali kaman kabari. Abza tashi hankali, wuri na tashi hankali kaman kabari. To nan ne masaukin mutum in ya bar duniya ta hanyar mutuwa. Kana sauka a wannan wuri, waɗanda suka riƙa kama ba su gama wuce wuri, sai ka ga mutane, sai ka ji cewa an zo maka, mala'iku bi su zo maka su zaunar da kai, su ma mutum tambayoyi guda huɗu, kamar da zuwa wani hadisi. A tambayi mutum, wane ne Ubangijinka da kake bauta ma? Wanda ya san Allah a nan duniya sani na gaskiya, da gudu sai ce, Ubangiji na Allah ta'ala. Menene addinin da kake bauta mishi da shi? Menene addinin ka da kake bauta wa Allah da shi? Da gudu idan ya san musulunci sai addini na shi ne addinin musulunci.
A masa tambaya ta uku, wani manzo ne, wani mutum ne aka aiko a cikinku domin ya koya muku addini? Sai ya gaggauta faɗi sunansa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah. Ya zo muna da addini, muka gaskata shi. Sai tambaya ta huɗu mai muhimmanci, sai a ce, ya aka ka san wa'annan abubuwa? Ya aka ka san wa'annan abubuwa? Amsar da ya ba da ya ce, qara'atu kitaballahi fa amantu bi wa saddaqtu. Na karanta littafin Allah, na yadda da abin da ke ciki, na bi umurnin, na nisanci hani, na gaskata abin da ke ciki. Kun ji wannan? Wannan na ƙarshe yana da muhimmanci. Wanda ya rasa na ƙarshe nan bai amsa wancan. Wanda bai karanta littafin Allah ba zai iya sanin Allah ba, bai har ya ba da ansa. Wanda bai karanta littafin Allah ba zai san addinin Allah ba har ya ba da ansa a ranar. Haka nan ba zai san manzon Allah alaihi salatu wasalam har ya ba da ansa a ranar. Saboda ka wannan tambaya ta huɗu tana da muhimmanci. Duba littafin Ahkamul Jana'iz na Imam Al-Albani, ya zo da wannan ruwaya. Da aka masa tambaya ta huɗu, ya aka ka san wa'annan abubuwa? Na karanta littafin Allah, na yadda da abin da ke ciki, na gaskata. Kaga daga nan sai a ce masa, sai ya ji cewa wani murya daga sama, an sadaka abdi, bawana ya yi gaskiya, ku buɗe masa ƙofa daga aljanna, ni'imomin aljanna su riƙa shiga masa a cikin kabarinsa. Allah sa muna ciki. Wani kuma ana masa tambayar farko, sai ce ha ha ha, ban sani ba. Ai masa tambaya ta biyu haka, tambaya ta uku haka. Ai ƙarshe kawai sai a ce baka sani ba kuma ka nemi sani ba. La daraita wala talaita. Sai kawai duka. Har sai kabari ya haɗe shi. Awazun shi sun sassaɓa, na dama su koma hagu, na hagu su koma na dama. Cewa yana kuka, in ji Annabi alaihi salatu wasalam, kukan da da mutane rayayyu sun ji da sun faɗi sun suma. Wani haka kabari da mutum zai sauka in ya bar duniya ta hanyar mutuwa, haka zai zama da shi. Aka ce munafiki da kafiri da mutumin da ke saɓuwa za a yi ma wannan. Saboda haka wannan yana faruwa bayan mutuwa. Yana cikin abubuwan da ke faruwa bayan mutuwa na tashin hankali, cewa bayan mutum ya mutu, duk wani aiki nashi, duk aiki nashi ya tsaya, bai sake samun lada, sai in ya yi ƙoƙarin saita wani aikin da zai ci gaba da gudana bayan rayuwar shi. Iza mata ibnu Adam inqata min amali illa min salati. Idan mutum ya mutu, ba ta hanyar da zai samu lada, aikinsa duka an rufe, ko fayil ɗin shi an naɗe, an ɗaure. Cewa sai fa in ya biyo hanya uku da ake iya bi ana raye a nan kafin a sami wannan lada. Cewa idan Allah ya bashi ɗa nagari ya yi masa tarbiyya, ko kuma ya yi waɗansu ayyuka na lada masu ci gaba da gudana bayan rayuwar shi, kafin a kai shekarun da za su kare. Ko kuma cewa ya karatu ya kuma koyar da al'umma ilimi mai amfani wanda ya bar ana amfani da shi bayan rayuwarsa. Allahu Akbar. Shekaran jiya na je kasuwa. Ina cikin kasuwa na shiga wani shago. Sai na iske Sheikh Jafar rahmatullahi alaihi. An sa wata fatawa tashi. Ana ta yi, ana tambayoyi yana ba da ansa. Sai ni ce, Allahu Akbar, kaga rayuwa ke. Na tambayi ni gama mai shago. Yace wallahi wani mutum wata rana ya sa wannan kaset aure. Wani mutum ya zo ya iske ana wata fatawa, yake dama ina da wannan matsala, ya tsaya. Ya ji aka walwale mata matsalolin shi. Alhali wanda ke walwale mishi matsalolin shi yana can kwance kabari. Kun ga muhimmancin ilimi. Shekaran jiya haka ya faru. Sai na tuna da wannan al'amari. Saboda haka ɗan uwa, daga cikin tashin hankali da ke cikin mutuwa, bayan ka mutu, to baka ta sanya hanyar samun lada in ba wannan hanyoyi guda uku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni da kai mu duba Yanzu akwai wanda muke a kai, mun fara assasawa, mun fara tanadi, ko yau aka ce babu mu, muna da abin da ke ɗan riƙa mu da lada kafin a je inda zai ƙare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa lada. Duk wanda zai bauta wa Allah yau a duniya, to ya bauta masa ne akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don in ka koyar, wanda ka koyar ya koyar, shi ma ya koyar da wani, an tafi kenan. Kaga ta hanyar ilimi kenan. To haka sadaka mai gudana, masallatai, makarantu, hatta da sadaka na ilimi. Ya sadaka na ilimi? Ka gina masu ilimi, ka ɗauki nauyin ɗaliban ilimi, ka tura su, su je su yi karatu. Wannan karatu kaman kai kai. Akwai wasu bayan Allah da Allah mai wannan baiwa da wannan taimako. Wasu sun gama tun daga firamare har sakandare, har jami'a, har masters, har doctora, duk wasu bayan Allah suka ɗauki nauyinsu. To duk wani aikin da za su yi da wannan ilimi, ba tare da an rage ma mai aiki komi, amma wanda ya ɗauki nauyin karatun su yana nan yana samun lada. Su ma idan suka koya ma wani, shi yana nan yana samun lada ba tare da an rage ma kowane su kuma nashi lada. In an ba ɗayan su 100, to kowa za a ba shi wannan 100. Hanyoyin suna da yawa. Haka gina rijiya, haka kuma cewa mutum ya je ya assasa wurare na hanya inda ake buƙata da sauran abubuwan da ake buƙata. Saboda haka wannan yana faruwa bayan mutuwa, cewa mutum da zarar ya mutu aikin shi ya tsaya, sai wanda ya assasa shi kafin ya mutu akan hanyar da zai ci gaba da gudana. ‘Yan uwa masu girma, abubuwan na wa'azi da ke faruwa bayan mutuwa suna da yawa. Bari mu taɓo kaɗan kalmomi na masu mutuwa lokacin mutuwa. Mai yiwa shi ma za mu samu abin da ya ɗan ja hankali mu. Lokacin mutuwa an samu mutane sun yi kalmomi na jan hankali. Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub alaihi salam, Allah ta'ala yana ba mu labari: am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq ilaha wahida wa nahnu muslimun. Kaga wannan annabin Allah ne da ya zo mutuwa, yana kan shimfiɗar mutuwa, amma damuwarsa ta koma kan zuriyarsa, yaya za su zama bayan ya mutu, yaya addininsu zai koma bayan mutuwa, tunaninsa kenan. Sai sa aka taro mashi ke su zo ya tambaye su, don ya san shi dai ya sauke nauyinsa. Ya musu tambaya, yanzu me za ku bauta wa idan na mutu? Shi yasa Allah ce shi ba ku zama kaman kun halarci mutuwa. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Yanzu idan na mutu me za ku ci gaba bautawa? Sai suka nuna masa sun fahimci addini, ce za mu ci gaba bautawa Allahn gaskiya, Allahnka da Allahn wane da wane. Mu musulmai ne, kakka damu. Saboda haka kaga wannan abin da ke nuna muna, ashe in an zo mutuwan nan lokacin ana iya tunani daban-daban. Kaga wannan tunaninsa kan zuriyarsa, kuma ba kan abin duniyarsu ba, addininsu, kan addininsu. Banda wannan, ‘yan uwa, cewa har yanzu lokacin mutuwa, idan mutum ya zo mutuwa, an samu waɗanda su ma suka yi maganganu wanda ke jan hankali. Misali, akwai sahabi wanda sahabi ne daga cikin sahabbai, shine cewa Amr bin al-As radiyallahu anhu. Lokacin da ya zo mutuwa, yayi maganganu na jan hankali, ya riƙa kuka, ya juya baya yana kallon bongo, yana ta kuka. Sai ɗansa ya zo yana ta natsar da shi cewa ai ka tuna ba, an kai zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi maka bushara, ya yi maka bushara. Can da ya dawo ya fuskanto shi, sai ce masa, ka sani cewa inna afdala ma nu'iddu shahadata an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yake Mafificin guzurin da za mu yi irin wannan rana shine mu fahimci tauhidin Allah, mu fahimci yadda za mu biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya fara faɗa masa wannan kalmomi, sannan ya ce masa, ya ce bari in ga maka, ni ɗin nan na samu hali cewa kasancewa halaye guda uku. Kaga lokacin mutuwa wani abubuwa ke zuwa mutum ya ta maganganu. Yace na kai ga lokacin da kafin Allah shiryar da ni babu wanda nake ki a duniya na kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har buri nake Allah bani iko in kashe shi. Yace da na mutu wannan lokaci na tafi wuta. Yace sai Allah cusa mini shirya. Na zo wajen shi nake ina so in musulunta. Nake amma fa ina da sharadi. Yace menene sharadinka? Yace ina so in tambaya, yanzu in na musulunta duk laifi na za a yafe mini? Sai ce za a yafe maka. San cewa musulunci yana rusa laifin da aka yi kafinsa, hijira tana rusa abin da aka kafinta, hajji yana rusa abin da kafinsa. Sai ya ji ya ce wannan sai musulunta. Baya musulunta kuma yana jin kunyar manzo Allah alaihi salatu wasalam, ta yadda bai iya daga fuska ma ya kalle shi saboda girman manzo Allah alaihi salatu wasalam. Yace haka, ya ce da ya mutu wannan lokacin na biyu kuma da yana sa ran cewa dan aljanna ne. Na uku ya ce ana nan bayan Annabi alaihi salatu wasalam ya bar su da duniya, sai duniya ta faɗaɗa har aka bashi shugabanci, aka bashi jagoranci, yayi gwamna. Yake ya shiga cikin abin nan na duniya, yake bai san halin da yake a ciki ba. Yace bai sani ba yau yaya zai samu, yaya Allah ya haɗo shi da Allah. Sahabi ne ba. Ya sake ce musu cewa hai idan na mutu kar a yadda a samu wani su ɗauki wuta su bi gawata, al'adar Larabawa. Sannan kuma idan na mutu, in an je wajen rufe kabari na a sa mishi ƙasa daidai daidai, ka a tsananta. Sannan yake daga ƙarshe a samu wasu mutane in an gama rufe ni su tsaya a nan kusa ga kabari na, gwargwadon da za a kamo raƙumi a yi masa irin yankan raƙumi shine suka, kuma a feɗe shi har a gama. Ina so su tsaya nan in ɗebe kewa da su. Kaga akwai kewa ga wanda ke cikin kabari. Ashe wani mai tahiya damuwarsa kewar kabari. Yake kuma in san irin amsan da zan ba manzannin Ubangiji na. Kaga wannan kalmomi ne na alkalimatul mutawaffa ala firashil maut, wa'inda suka zo mutuwa suka yi su. To har yanzu mu ma a zamanin mu mutane da yawa su yi kalmomi na ban tsoro, wani kalmomi na cikawa da kyakkyawan cikawa za a samu yana yi, ya faɗi kalmomi abubuwa na alheri da yi, kuma a ga yana bushara, sai kaga ya tafi yana bushara, yana fuskarsa na kyalkyaliya. Wani kuma mummunar kalmomi za a ji suna fito a bakinsa. Ana ƙoƙarin laƙana mai kalmar shahada, amma ina, kamar da wani Abu Rawad ya ruwaito cewa ya halarci mutuwan wani mutum. Ana ce ka ce la ilaha illallah, ce ba ya ce la ilaha illallah ba, ƙarshe ce kai ni ba abin da kuke faɗa, na kafirta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rawad yake ji kuma sai na je na tambayi tarihin wannan mutum. Sai ya je ya tambaya, sai ya ji wannan mutum ashe mashayin abubuwan maye ne. Yana shan abubuwan maye, duk abin mai bugarwa abin maye giya ne. Kamar da manzo alaihi salatu wa sallam ka'ida, kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Yana amfani da abubuwan maye kuma baya tuba. Wannan ya sabbaba masa wannan miyagun kalmomi, ya nuna ya kafirce ma kalmar shahada a lokacin mutuwa. Saboda ka tafi yana yawo wa'azi yake ku guji sabawa Allah, kun ga abin da ya jefa wannan mutum cikin wannan tashi hankali, ya mutu da mummunan kalmomin cikawa akan shimfiɗa mutuwarsa. Saboda ka ƴan uwa masu girma, lallai kalmomi da za ka hira da likitoci masu lura, masu fahimta, masu ɗaukar darasi da suka fi mu'amala da masu mutuwa, wallahi da za ka ji kalmomi na tashi hankali. Saboda ka kowane mu yayi ƙoƙari ya duba ma kansa me yake tunanin faɗa lokacin mutuwar shi, me ya mutuwa za ta zo mai.
Sai na kusan a na ƙarshe-ƙarshe shi ne, me za mu mutuwa tanadi? Me za mu mutuwa tanadi? Mun ji dai tashi hankali da ke cikin mutuwa. Tanadin da za mu mutuwa, ‘yan uwa masu girma, alamomin da aka nuna cewa akwai wasu na samun alamomin kyakkyawan cikawa, kuma wayannan alamomi suna da sabubba, suna da hanyoyi. To mu dage akan wayannan hanyoyi, mu dage bin hanyoyin nan da ake bi a sami husnul khatima inda al-maut, a sami kyakkyawan cikawa lokacin mutuwa. Cewa daga cikin alamomi akwai faɗin kalmar shahada lokacin mutuwa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya faɗi kalmar shahada lokacin mutuwa, wannan mutum ya ɗan aljanna ne. To menene sababi ne, wace hanya mutum zai bi ya samu faɗin kalmar shahada lokacin mutuwa? Kalama ta biyu, manzon Allah alaihi salatu wasallam yake mautul mumini cewa araqul jabin. A wata ruwaya, al-mumin ya mutu bi araqil jabin. Mumini in ya zo mutuwa, kawai irin wahalarsa da ake gani, za a ga fuskar shi, goshinsa na fitar da zufa. Alaman mutuwar mumini, zufa ake gani ga goshinsa. Manzo alaihi salatu wasalam ya ga masa haka. To wace hanya za mu bi mu sami wannan alama? Alama abin da take nuni, bai samu wahala, wani zai ta wahala, ya ta halbe halbe, ya ta shure shure, ya ta fitsari, ya ta zawo, ya ta maganganu iri kururuwa, amma wani kawai za a yi a kware fuskar shi kawai, a ga zufa kawai a fuska, a motsar da shi babu, ya rasu. Wannan alama ce cikin alamomi na ya samu kyakkyawan cika. Ya hanyar da za mu bi wannan mu samu wannan? Yana daga cikin alamomi muhimmai da ya kamata mu nema, cewa bayan mutum ya rasu a samu mutane masana Allah su riƙa faɗin ayyukan alheri suna yabawa naka. An yi haka zamani Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune da sahabbai ridwanullahi alaihi, aka wuce da gawa, sahabbai suka ta faɗin alherin gawar, sai ce ta tabbata makoma gare shi. Aka sake zuwa da wani gawa, sahabbai suna faɗin mummunan aiki wannan mutum, sai yake ta tabbata makoma gare shi. Sahabbai suka tambayi fassara wa'annan kalmomi, sai manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce, na farko an wuce da shi, kun yaba, kun faɗi alheransa, kun zama shaidu, ‘yan shaidu na Allah, Allah ya karɓi shaidanku, ya gafarta masa, aljannar taimako masa. Na biyu, an wuce da shi, kun faɗi miyagun halayensa da irin yadda ya rayuwa mummuna, Allah ya karɓi shaidanku, ku shaidun Allah ne a cikin ƙasa, Allah ya aje, ya tare da masa wuta makoma. Kaga wannan alama ce cikin alamomi masu yawa, amma uku kawai muka faɗa. To wace hanyoyi za mu bi mu kai ga samun iri wannan faɗin kalmar shahada, samun sauƙin mutuwa lokacin mutuwa, samun a yaba ayyukanka na alheri, ba ga 'yan siyasa ba, a'a, mutanen kirki, ba ana zargin 'yan siyasa ba, akwai wasu wayanda su za su faɗa ne don siyasa ko neman mashiga ga dangin mamaci, ba wannan ba fadanci ba, a'a, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Iya ma shi bai da ma alaƙa da shi, bai ma san shi ba, wani sani na wani abu na kyautata tsakanin su, kawai sanin alheransa ya ji kuma ya gani. To irin wannan, to wa'annan abubuwa guda uku, ƴan uwa, su ne za mu dage mu nemi yaya za mu same su lokacin mutuwa. Duk da alamomin suna da yawa, akwai wasu na lokaci ne, kamar mutuwa ranar juma'a da daren juma'a. Akwai wasu na wasu ne Allah ya kaddara mutum ya mutu da su amma yana musulmi, kamar su gobara, kamar jini ya faɗo wa mutum da sauransu. To amma wa'annan koda uku nan za mu dage, hanyoyin da za mu bi sabubban samun su shine inganta imani. Inganta imani, idan mutum ya inganta imaninsa, baya shirka, baya tsafi, baya zuwa ga boka, ba a nema masa sa'a, ba a buga masa ƙasa, ya yi imani da Allah, imani ingantacce, kuma yana ƙoƙari gwargwadon yin biyayya ga Allah da nisantar zunubai. Idan ya dawwama haka, in ya zo mutuwa zai sami kalmar shahada da izinin Allah ta'ala.
Allah ta'ala ya ce, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Malamai suka fassara wannan aya, suka ce wanda duk ya sami faɗin kalmomin shahada kuma ya tsayu kan abin da suka yi nuni, ya rayu akan haka, yayi wa Allah biyayya, to lokacin da ya zo mutuwa shine mala'iku ke saukowa suna masa wannan bushara a wurare guda uku. Wuri na farko lokacin mutuwa, wuri na biyu a cikin kabari, wuri na uku in lokacin da ya tashi daga kabari zuwa filin alkiyama. Wa'annan wurare mafi tashin hankali ga ɗan adam. To a lokacin mala'iku ke mishi wannan bushara. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wa la tahzanu. Kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Cewa mu ke tare da ku a duniya, kuma haka ma yanzu. Nahnu awliya'ukum fid dunya, fil hayati dunya wa fil akhirah. Saboda haka kun ji sababin samun sa, fahimtar tauhidi da fahimtar sunnan manzo alaihi salatu wasalam, da yi wa Allah da'a da nisantar sabo. Idan ka riƙi wannan, zaka samu kyakkyawan cikawa lokacin mutuwa. A nan zaka samu kalmar shahada, a nan ne kuma zaka samu sauƙi mutuwa ta zama ka wannan shida ce nashda, sai dai a ga zufan goshi kawai a jikinka. Kana kwanci kawai a zo a taba iska ka rasu, ko a ji kai kalmar shahada kawai a zuba, babu wahala ko. Wancan kuma na uku sababinsa shine kyautata mu'amala, kyautata zamantakewa da bayin Allah. Shine ka samu husnul akhlaq, wanda malamai suka fassara kyakkyawan ɗabi'u, kyakkyawan halaye da aka bashi ma'ana cewa ka isar da alheri ga mutane, ka yi haƙuri daga cutar wasu, ka kame cutarwa ka gare su, ka so musu alherin da kake so ma kanka, ka ƙi musu a sharrin da kake ƙi ma kanka. Kaga in ka haɗa wayannan, to ka samu kyawun halaye. Bathun nada, cewa bazlun nada, wa kafful adha, wa sabru anil adha, cewa wa hubbul khairi li ghairi, wa cewa wa karahiyatu sharri an ghairi. Idan ka samu ka haɗa wayannan, to kana da kyawun ɗabi'u wanda zaka samu wannan yabon tsakani da Allah, cewa kai kana ƙoƙarin isar da alheri ga bayin Allah, ba don kowa sai don Allah. Sannan kuma baka cutar da su. Nau'in cutarka ta hannu, ta baki, ta ko'ina baka cutar da kowa. Na uku, zamantakewa, in kuna da zama da mutane, dole wata rana za a samu cutarwa. To kai haƙuri da cutarwarsu. In su cutar da kai, kai haƙuri. Sannan alheri, ko baka samu yi musu ba, ka so musu alheri ne. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ka so musu alheri da kake so ma kanka. Sannan duk abin da kake ƙi ma kanka wanda ba mai kyau ba ne, ba mai daɗi ba ne gare ka, duniyar ka da lahira, ka ƙi musu wannan. Idan ka haɗa wa'annan, to kana da kyawun ɗabi'u da halaye. Kan rayu haka a cikin mutane, to kana mutuwa malam, za ka zama cikin waɗanda mutane za su ba da shaida ka na alheri, kuma Allah karɓi shaida su. Tun daga maƙwabtanka za su fara. Wani bawan Allah ya rasu a nan, ban san shi sosai ba, kaɗan ina ganin taɓa haɗuwa da shi a masallaci. Wasu bayan Allah da suka yi mu'amala da shi a nan suka ce bawan Allah nan yana kula mu kamar me security mu nan. Lokacin da yake suna canjin a canza zuwa a kai suna, wani bawan Allah nan unguwa aka ce ya zauna, yana da gidan mai a can kusa ga lafka. Yau wasu bayan Allah ke ba da wannan shaida, wallahi ni ban ma san shi ba, amma suke cewa irin kulawa da suke da su, wallahi yana kula su, ya zo ya zauna cikin su, ya sau ya sa a kawo shayi a sha tare. Jira Allah shaida ce suke ba da kuma na gaskiya. Saboda ka wannan na faɗa wannan don abin da na gine daga gare su. To irin wannan suna nan da yawa. To idan mutum ya yi irin wannan, wallahi tsakaninsa da Ubangiji, don kuma samun haka bayan rayuwarsa, Allah ta'ala zai amsa wannan. Saboda ka ƴan uwa, kada mu tsawaita da yawa, nan ya kamata mu tsaya domin mu ba da dama, wataƙila akwai ta'aliki ga ƴan uwa da za su yi, ko kuma ƙarin istifsar da ƴan uwa da zuwa gare ni, gwargwadon insha Allah abin da sauƙaƙa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya tara mu a ciki ladansa dukkanmu. Kuskuren da na yi, ina roƙon Allah ya fahimtar da ni, ya bani ikon gyarawa, kuma ya gafarta mini tare da ku baki ɗaya. Saboda haka insha Allah za mu tsaya a nan. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, to masha Allah. Okay, masha Allah. Okay.
Tambaya ko da ɗaya ko biyu dai masu muhimmanci.
Yawwa, an tara su ne ko?
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi. Muna fatan abin da malam ya faɗa, yadda jikin ya mutu, Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan tunasarwa da ya faɗa ta shiga jikinmu, ta zauna a cikin zakatanmu. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Akwai tambaya guda ɗaya tak da muke roƙon malam ya amsa mana. Tambayar ku ita ce, akaramakallahu ya yi magana akan kyakkyawan cikawa da ɗabi'un da ake samun kyakkyawan cikawa. Malam, tambayar shi ne, shin ɗan adam ya kyakkyawan cikawa, wannan abin da aka gani na alamu na danshin goshi a fuskarsa yana nuna ya kyakkyawan cikawa, sai aka sami inda ya rasu akwai waɗanda suke bata shi, wannan yana iya bata shaidarsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala?
Allahu akbar. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi amin. Wa ba'd. Na'am, dangane da alamomi da ma malamai sun ce wa'annan alamomi to alamomi ne. Kar a yadda a yanke a ce ɗan aljanna ne saboda gani alama. Amma abin da suke ƙarfafa muna cewa kyakkyawan kyautata zato ga bawan Allah. Amma haƙiƙa ne abin da ke ɓoye Allah shi ya sani. Allah shi ya sani. Saboda haka idan misali an samu irin wannan alamomi, amma kuma an samu cewa ya rasa wata daga cikin alama, kamar misali rashin yabo daga wasu mutanen kirki, sai su faɗi rashin kirkinsa, alhali kuma ya samu, misali a ce ya faɗi kalmar shahada. Shi yasa wani ba Allah wanda kama da irin wannan, cewa ɓarawo ne ya je sata, aka halbe shi, sai ya zo riƙa faɗin kalmar shahada, sai ya rasu. To gashi ɓarawo ne, ya je sata an halbe shi, kuma ya cika da kalmar shahada. Sai mu ce mu bar ma Allah, ya zo da alama dai a zahiri mun gani, ya nuna musulmi ne, ya je sata, kuma an halbe shi, kuma ta halbin ya mutu, amma kuma ya yi kalmar shahada. Sai mu ce wa Allah kaɗai san abin da zai hukunci. Ba mamaki wannan kalma ta shahada Allah ya gafarta mishi, kuma idan wannan abin da ya ɗauka cewa ya je da ladar sai ya biya mai shi. In kuma dama ɗabi'arsa ne, to yana da zunubai na sata, kaga yana da haƙoƙin mutane a kan shi. Saboda haka shi yasa ake gudu cewa mutum ya zamana yana irin wa'annan laifuka, zai iya zama cikin almuflisun, masu zuwa da lada amma su koma matsiyata gobe lahira. Ana samun su, kamar da manzo alaihi salatu wasalam ce, ko kun san matsiyacin al'ummata? Suka ce matsiyacin al'ummata ai shine mara kuɗi kuma baya da kayan kuɗi. Sai suka ɗauka matsiyacin duniya ake nufi, alhali shi yana ne matsiyacin lahira. Sai ke cewa ai matsiyacin da nake nufi wanda zai zo duniya lahira kai cikin al'ummata, ga ladan sallah, ga ladan sadaka, ga ladan azumi, amma zai zo ya ci zarafin wannan, ya zubar da jini wannan, ya aibanta wannan, ya yi ma wannan kazafi, cewa sai su zo su nemi haƙƙinsu. Kuma bai tuba ba, da ya tuba, da ya sasanta da su tun nan duniya, ƙa'idojin tuba. To duk bai wannan ba, a ran nan zai je da wannan lada na ibada, amma kuma masu haƙoƙin za su zo a ta biyan su da ladan ibadojin nan har ta ƙare. In ta ƙare kuma sai su ce su fa har yanzu ba sun haƙƙin su bai zo ba. Sai ce to ladansa ya ƙare, shi ma muna so a rage mana zunubanmu. Sai a kwasa zunubansu ana maka mishi, kowane su sai ya ce ya isa kan. Kun ga wannan ya je da lada, ya ga samu ya ga shi. Kaga yana iya cikawa da alama kyakkyawan cikawa irin wannan, amma kuma bai hana a can lahira ya samu matsala. Saboda haka alamar kyakkyawan cikawa alama ce, ba dogara da ita ba ta isa ka ce da mutum ɗan aljanna babu wannan, sai Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda haka irin wannan kenan, wallahu ta'ala alam. Insha Allah.
Allah ya saka mana da alkhairi. To, ciyaman yake da 'yancin ba da dama, gaskiya na ko suna ɗaga hannu, kuma saboda yanayin lokaci ban sani ba, amma ciyaman shi ke da 'yancin Ba da dama. Kusan ƙarshe a yi wa ikiwa, mu sani abubuwan da malam ya faɗa, ya faɗi komai. Abin lura a ciki shi ne, yaushe zan mutu, yaushe za ka mutu? Wani lokaci ne Allah ya kaddara zai zama ƙarshe na? Ma'ana menene ƙarshen aikin da za a ƙarshe? Ina biyayya ga Allah ko ina saba masa? Ina ƙyashi ga ɗan uwana ko ina baƙin ciki da shi? Ina gulmar ɗan uwana zan rasu ko ina yabansa? Shin zan rasu da ayyuka masu yawa da za su ɗaga mizani na mai nauyi, ko zan rasu da zunuban da za su rinjayi ayyuka na da alkhairi? Shin zaman da muka yi na ƙarshe zai zago wani mu na raye a nan? Shin fitar da za mu yanzu zuwa gobe akwai wanda yake tabbacin zai kai gobe? In babu wannan tabbacin kamar da malam ya faɗa, to sai mu tara, sai mu gyara ayyukan. Wa dunyana wa in ilna ilaiha wa qala biha al-mata'u ila al. Duniyar duk yadda ka kai da santa da daɗin da komai, jin daɗin ɗan kaɗan ne, lokacin na zuwa. Da lokacin ya zo kat ta yanke. Malam ya maganganu akan wani da aka mutuna. Ko me kake ka dinga tashi matsayi in mutuwa ta zo mai ina wani abun ya zan tashi gaban Allah. In kana tuna mutuwa, kana tuna kwanciyar kabari, to tabbas za ka nisanci aikata zunubi ko da yaushe. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana. Allah ya karɓi rayuwar lokacin da muke bauta masa, muke ƙaunar saduwa da shi. Zan miƙa magana ga hannun ciyaman na zama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, mun saurari lecture a bakin malamin wanda na tabbatar da kowa ya ji abin da ya faɗa, kuma ina ganin duk da fuskokin da ke kallo jikin mai sanyi. Wato, abu ne wanda yake taɓa hankali mutum ƙwarai da gaske. Tabbas mutuwa darasi ne. Mun gani, mun ji, yan uwa wanda muke tare nan mun san cewa ko ɗan kwanakin na akwai da muke sallah da suna zai ba sana. To tabbas mun san cewa mu mata mutane kuma kamar yadda malam ya faɗa yanzu babu wanda ya san lokacin da za shi. To me ya kamata mu yi? Mu shiga taitayin mu. Wannan shi ne darasi. Mu shiga taitayin mu. Allah ya ba mu ikon shiga taitayin mu. Allah ya taimaka mana. Saboda kurewar lokaci, dala ya kuri masu tambayoyi ba za mu iya. To, masha Allah. To, an roƙe ni da in ba mutum ɗaya tun da yana ƙoƙarin ya tambaya. Na da ita kaɗai shiga lafiya haƙuri. Bayan wannan tambayar, saboda lokaci ya riga ya yi nisa, insha Allah za mu kawo ƙarshen wannan zama. Sheikh Abdulrahman.
Assalamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Girma. A lecture ka mun ji daɗin ta. Tambaya ta, ka yi magana akwai abubuwa uku wanda za su yanke. To idan kana da amini ko aminiya, kana mata du'a'i, za ta samu credit ɗin wannan ko zai samu credit ɗin wannan addu'a? Lada.
Bayan ta rasu? Mutum na da aminin mutum ko matarsa, aminiyarsa matarsa, ko? Bayan ta rasu. To alhamdulillah, an fahimci tambayar ɗan uwa cewa daga cikin abubuwan da ke faruwa, ɗaya daga cikin abubuwan da ke faruwa cewa yankewa tsakanin mutum da wanda ya rasu. To idan mutum nashi ya rasu, wani amininsa kamar abokinsa ko kuma wata amintatta tashi kamar matarsa ta riga shi mutuwa, shi kuma yana raye. Shin akwai abin da zai musu na abin da zai amfanar da su? Eh, akwai sosai abubuwan da ke amfanar mamaci, ba mu kai ga ambatonsu, suna nan, ya kamata a ce da mu ambato su. Akwai abin da banda wanda muka faɗa wanda mutum ya yi ma kansa, akwai wanda kuma ƴan uwan shi za su yi mishi. Akwai wanda aka ittifaki. Na farko shine addu'a. Ci gaba da yi musu addu'a cikin lokutan da kake addu'a, wannan addu'a tana amfani su. Babu saɓani ga malamai baki ɗaya, addu'a tana amfani ga wanda ya mutu, matuƙar ya mutu da musulunci.
Kai da ke raye ka masa addu'a zai masa amfani. Komi alaƙa ku, ko ba misali haihuwa ke alaƙa da kai da su. Sannan daga cikin abin da ke amfanar su, cewa ka in misali akwai bashi, sun mutu sun bar bashi, shi ma idan ka biya musu wannan bashi, nan ma zai amfane su. Sannan idan akwai bakance, misali mutum ya yi bai cika ba, alwashi kenan, ce Allah in ka bani kaza zan maka kaza na ibada, sai Allah bashi bai kai ga yi ba sai mutu. To shi ma in aka yi masa, shi ma aka biya masa wannan, ko da na ibada ne, ko azumi ne, ko sallah ne, ko umra ne, in aka je aka yi mashi shi, shi ma zai amfane shi bayan ya rasu. Saboda sauransu. Wanda aka wa saɓani shi ne a sauke mishi Ƙur'ani, ke wani ya je ya karanta Alƙur'ani ya sauke mishi, ko a je a karanta mai ƙul huwallahu sau 1000. Wannan malamai suka ce lallai ba zai amfane shi ba. Saboda me? Saboda rashin dalili ingantacce a kai. Amma inda misali ‘ya'ya ne mutum ya mutu ya bari, to su hatta da sadaka su yana amfanar iyayensu. Kaga ba sadaka a nan ba, domin ka ce amini ko aminiya. To sadakar mutum ba zai amfani amininsa ko aminiyarsa a ingantaccen fahimtar malamai. Amma ɗa sadakarsa tana amfanar iyaye. An samu dalilai masu yawa wanda iyayen suka rasu suka zo suka ga wa Annabi alaihi salatu wasalam. Akwai wanda babansa ya rasu, akwai wanda mamarsa ta rasu, duka suka ce cewa wayannan sun rasu ba su samu yin wasiya ba, bantana su faɗi abin da kamata a yi musu. Shin in suka yi musu sadaka za ta amfane su? Aka ce su zai amfane su, je su. To wannan tsakanin 'ya'ya da iyaye kenan. Amma idan ba 'ya'ya da iyaye ba ne, to su ne addu'a, biyan bashi, biyan bakance. Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fik. Insha Allah. Insha Allah.
Alhamdulillah, da wannan muka zo ƙarshen wannan zama. Muna ma gawata malam bakon kyakkyawar addu'a. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara basira da fahimta. Allah ya sa ya zama to duk abin da ya kashi nuna ya zama to a cikin mizani.
Amin.
Alhamdulillah.
Jazakumullahu khairan.
Muna ma wasu Kaduna State Muslim Forum godiya, da kyakkyawar godiya da shirya wannan zama ƙarƙashin Dr. Sani Adamu. Kuma Allah ya saka musu da alheri. Allah ya biya, Allah ya sa abin a mizani.
Amin.
Haka sauran 'yan uwa da muka zo muka saurara, Allah ya ba mu ladan saurare. Allah ya ba mu ikon aikata abin da muka ji a wannan lecture. Da shi malam, da shugabancin forum, da sauran wanda muka saurara, dukkan mu baki ɗaya. Wato, Allah ya sa ya zama to wannan ya zama to sanadiyar tsira da ya Rahman Rahim, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Qayyum. Zan kira Malam Jafar ya rufe mana da insha Allah.
Insha Allah.
Malam Jafar, Sheikh Jafar Ibrahim. Insha Allah.
Insha Allah.
Bismillah.
Salama, salama. Salama, salama. Salama.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته.
آمين، آمين.
ولا هما إلا فرجته.
آمين، آمين.
ولا دينا إلا قضيته.
آمين، آمين.
ولا عسيرا إلا يسرته.
آمين.
ولا ولدا إلا أصلحته.
آمين.
ولا جاهلا إلا علمته.
آمين.
ولا ضالا إلا هديته.
آمين.
ولا بعيدا إلا قربته.
آمين.
ولا كربا إلا نفسته.
آمين.
ولا عدوا إلا خذلته.
آمين.
اللهم ولا مريضا إلا شفيته.
آمين.
ولا ميتا إلا رحمته.
آمين.
ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها لنا ويسرتها لنا يا رب العالمين.
آمين. آمين. آمين.
يا إله العالمين، يا مجيب السائلين، هب لنا منك رشدا.
آمين.
وثباتا ويقينا.
آمين.
وبجملنا بعلم.
آمين.
وأهدنا دنيا ودينا.
آمين.
واحمنا من كل سوء.
آمين.
واحمنا من كل سوء.
آمين.
خيرات الدنيا يا رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.